Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugabannin ƙasashen Yamma sun yi ta yabawa da jajircewa da tsayin daka da ƙasar Ukraine ta nuna a daidai lokacin da aka cika shekara 4 da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya jinjina wa abin da ya kira turjiyar da Ukraine ta nuna. Shi kuwa shugaba Emmanuel Macron na ƙasar Faransa ya bayyana harin na Rasha a matsayin gazawar sojoji da tattalin arziki da kuma dabarun yaƙi.
Згадуючи початок вторгнення і дивлячись.
Shi ma a jawabinsa, shugaba Vladimir Zelensky ya ce idan aka yi waiwaye kan mamayar da aka yi wa ƙasarsa tare da la'akari da halin da suke ciki a yanzu, za a iya cewa sun yi ƙoƙari wajen kare 'yancin ƙasarsu. A ɗayan ɓangaren, Rasha ta ce kawo yanzu bata cimma burinta na yaƙi ba, kuma wato goyon bayan da ƙasashen Yamma suka nuna wa Ukraine na nufin cewa yaƙin ya faɗaɗa. Wani bincike da sashen Rasha na BBC ya yi ya nuna cewa, wato ya gano cewa sojojin Rasha fiye da 200,000 ne aka kashe a cikin shekaru 4 da suka gabata a yaƙi tsakanin ƙasar da Ukraine. BBC ta cima wannan adadin ne ta hanyar bibiyar bayanan waɗanda aka sanar da mutuwarsu da kuma bayanan gwamnati.
The BBC has confirmed that in 2025 alone, at least 50,000.
Wakiliyar BBC ta ce BBC ta tabbatar da cewa sojojin Rasha kusan 50,000 ne aka kashe a bara. Haka kuma kawo yanzu akwai dubbai da ba a kai ga tantance su ba. Kuma watakila adadin baran ya zarce sojoji 90,000. Sai dai masu sharhi sun ce akwai yiwuwar hakikanin adadin waɗanda suka mutu ya ninka alƙaluman na BBC, waɗanda ta tabbatar da sahihancinsu. Japan ta yi kakkausar suka kan matakin da China ta ɗauka na ƙayyade kayayyakin da ake fitarwa daga ƙasar zuwa wasu kamfanonin Japan 20. Wani ministan ƙasar ya ce ba za su lamunta da matakin ba kuma dole ne a janye matakin. Ya ce Japan na nazari kan matakin da za ta ɗauka domin mai da martani.
Companies targeted include multiple subsidiaries of Mitsubishi Heavy Industries.
Wakiliyar BBC ta ce matakin ya shafi rassan kamfanin Mitsubishi da ke kera wato jiragen ruwa da kuma injinan jiragen sama. A ɗayan ɓangaren, China ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin daƙile abin da ta kira shirin tura sojojin Japan zuwa wasu wurare da kuma burinta na mallakar nukiliya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Lebanon sun ce Isra'ila ta yi gargaɗin za ta kai wa Lebanon hari idan ƙungiyar Hezbollah ta shiga yaƙin, wato yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Ministan harkokin wajen Lebanon ɗin Joe Rogge ya ce alamu sun nuna cewa Isra'ila za ta iya kai wa wasu muhimman wurare wato hari kamar filin jirgin sama. A ranar Alhamis ne ake dai sa ran Iran da Amurka za su sake tattaunawa, duk da cewa Amurka na ci gaba da tura ƙarin sojoji zuwa yankin. Ƙungiyar Hezbollah dai na samun goyon bayan Iran, kuma a baya ta riƙa kai wa wasu wurare na Amurka hari. Wata ƙungiyar agaji ta likitoci a Sudan ta ce mutum 28 ne aka kashe a harin da dakarun RSF suka kai garin Mustariha da ke jihar North Darfur. Ƙungiyar agaji ta Sudan Doctors Network ta ce an lalata cibiyar lafiya ɗaya tilo da ke yankin sanadin harin. Kafofin yada labarai na cikin gida sun ce mayaƙan RSF sun kai wa jagoran wata kabila hari ne mai suna Musa Hilal bayan ya sauya ɓangaren da yake goyon baya. A baya dai yana goyon bayan dakarun RSF ne kafin daga bisani ya sauya shawara ya koma ɓangaren sojojin Sudan. Rahotannin cikin gida sun ce ya tsallake rijiya da baya, amma an kama ɗaya daga cikin 'ya'yansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ni kuma za mu faro ne daga Ukraine, inda ake gudanar da addu'o'i ga sojojin ƙasar da suka mutu a majami'ar St. Sophia da ke birnin Kiev. Shugaba Zelensky ne ke jagorantar 'yan ƙasar wajen alhinin shekaru 4 da mamayar Rasha a Ukraine, yaƙin da ya ƙici ya cinyewa. Wani bidiyo da aka wallafa da safiyar yau ya nuna Zelensky na jinjina wa sadaukarwar sojojin Ukraine da jajircewar 'yan ƙasar. Ga rahoton Amina Sahlu Ɗantata.
Wasu shugabannin Turai da kuma sakataren harkokin waje Yvette Cooper suna wajen, yayin da Birtaniya ke sanar da ɗaya daga cikin manyan tsare-tsaren takunkumin da ta sanya wa man Rasha. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya yaba da abin da ya kira juriyar Ukraine mai ban mamaki. Shugaba Macron na Faransa kuwa ya bayyana harin Rasha a matsayin gazawa ta fuskar soja, tattalin arziki da kuma dabarun yaƙi. Ana gudanar da ƙananan tarurruka a sassa daban-daban na ƙasar. A Bucha a wajen Kiev, 'yan uwa sun taru don ajiye furanni a wata makabartar sojoji. Bucha yana ɗaya daga cikin garuruwan farko da suka fada hannun Rashawa shekaru 4 da suka gabata, lokacin da aka kore su. Makonni kaɗan bayan haka, abubuwa masu tayar da hankali sun bayyana. Lokacin da aka kore su makonni kaɗan bayan haka, abubuwa masu tayar da hankali sun bayyana, kamar gawawwakin fararen hula kwance akan titi da kuma wani wagegen kabari mai ɗauke da gawawwaki sama da 100.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata. To yanzu kuma sai Najeriya, inda wata tawagar 'yan majalisar dokokin Amurka ta fitar da jerin shawarwari kan yadda za a tunkari abin da ta kira musgunawa Kiristoci a Najeriya na tsawon lokaci. Tawagar ta buƙaci a ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasashen biyu da ƙaƙaba takunkumai tare da aiwatar da gyare-gyare a daidai lokacin da tashe-tashen hankula ke ci gaba da cutar da wasu sassan ƙasar. Sai dai gwamnatin Najeriya na ci gaba da jaddada matsayarta cewa matsalar tsaro a ƙasar na shafar mabiya dukkanin addinai ne ba tare da wani bambanci ba. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
An gabatar da shawarwarin ne a fadar White House da ke birnin Washington, inda ɗan majalisar dokokin Amurka Riley Moore ya bayyana su tare da mambobin kwamitin kula da kasafi da harkokin ƙasashen waje na majalisar. Hakan na zuwa ne 'yan watanni bayan shugaban Amurka Donald Trump ya sake ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da damuwa a kanta a ranar 31 ga watan Oktoba 2025. Daga cikin shawarwarin akwai amfani da matsin tattalin arziki, ciki har da hana shigo da naman sa da sauran kayayyakin da ake sarrafawa da jan nama daga Najeriya, domin tilastawa ƙungiyoyin makiyaya masu ɗauke da makamai su ajiye makamansu. Haka kuma an buƙaci ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya domin kare al'ummomin Kirista da murƙushe ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci. Rahoton ya kuma ba da shawarwarin gindaya sharuɗa kan tallafin kuɗaɗen Amurka, inda za a dakatar da wasu tallafi har sai fadar Abuja ta nuna an samu raguwar tashe-tashen hankula a ƙasar. Haka zalika, an buƙaci ƙaƙaba takunkumi da hana bayar da biza ga ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyin da ake zargi da hannu wajen musgunawa jama'a da sunan addini. A lokaci guda, 'yan majalisar na neman a soke dokokin da suka shafi ɓatanci da ke da nasaba da shari'a, tare da sauran gyare-gyaren doka domin tabbatar da 'yancin addini a Najeriya. A cikin wata sanarwa da aka fitar, Mr. Moore ya ce rahoton ya biyo bayan watanni na bincike, ciki har da wata ziyarar haɗin gwiwa ta ɓangarori daban-daban zuwa Najeriya, da zaman sauraron ƙwararru da ganawa da shugabannin addinai, da kuma tattaunawa da waɗanda rikicin ya raba da mahallansu a yankin tsakiyar ƙasar, yankin da a cewar su tashe-tashen hankula suka fi kamari. A ƙarƙashin yarjejeniyar tsaron da aka shawarta, an tsara Najeriya za ta tura jami'an tsaro na musamman zuwa yankunan tsakiyar ƙasar da ke fama da rikice-rikice tare da mayar da martani cikin gaggawa ga duk wata barazana. Haka kuma gwamnatin za ta ƙwato gonakin da aka mamaye tare da kawar da ƙungiyoyin 'yan bindiga tare da baiwa waɗanda suka tsere damar komawa gidajensu cikin aminci. Daga cikin shawarwarin akwai goyon bayan tsarin kiwon zamani da gyaran tsarin mallakar filaye ta hanyar sabuwar ma'aikatar raya kiwo ta ƙasar. Rahoton ya kuma buƙaci Najeriya ta rage dogaro da kayan aikin soji na Rasha ta kuma amfani da kayan aikin da Amurka ke ƙerawa, inda Washington za ta samar da tallafin kuɗi da sauƙaƙa sayen kayayyakin soji ta hanyar tsarin cinikayyar makamai na ƙasashen waje. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har ila yau a fannin tsaron Najeriya, al'ummar karamar hukumar Maiyama da ke jihar Kebbi na cikin fargaba bayan da kwamandan rundunar sojojin ƙasar ta Operation Fansan Yamma ya tsallake rijiya da baya lokacin da wasu da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne suka yi wa tawagar saƙon ɓauna. Lamarin dai ya faru ne a daidai lokacin da wasu 'yan bindiga kuma suka kai wani mummunan hari a gabashin Sokoto da ke makwabtaka da jihar Kebbin, wanda sanadiyar mutuwar mutum uku.
Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Harin ya zo daidai lokacin da galibin jihohin arewacin Najeriya ke fuskantar karuwar hare-haren 'yan bindiga da Lakurawa da ma mayaƙan ISWAP da Boko Haram a shiyoyin arewa maso yamma da arewa maso gabas. A cikin wani bayani da rundunar sojin ƙasar ta fitar mai ɗauke da sa hannun mukaddashin mataimakin daraktan sashen hulɗar jama'a da rundunar sojin ta Operation Fansan Yamma, Kanar Olani Asoba, ta bayyana cewa mayaƙan na Lakurawa sun kai wa tawagar ta kwamandan runduna ta takwas na Operation Fansan Yamma, Manjo Janar Bemga Kogan, hari a garin na Maiyama. Sai dai rundunar sojojin da ke tafiya tare da shi sun mayar da martani, inda suka samu nasarar hallaka mayaƙan har biyar tare da kwato makamansu da dama, ciki har da bindigogi kira AK guda biyu da jigidar harsasai da tsabar kuɗi har naira 840,000 da sauransu. Al'ummar yankin na Maiyama dai sun bayyana yadda lamarin ya jefa su cikin fargaba. Wannan da ya nemi a saka sunansa bisa dalilan tsaro ya shaida min irin halin da suke ciki a yanzu.
Ya faru ne a gabashin Daɗin Kowa kaɗan. Idan aka wuce Daɗin Kowa akwai wani gidan mai, akwai wani burtali da su akasari mahi yawan su Lakurawa ɗin suke wucewa. So bayan sun zo wucewa, cikin ikon Allah sai zamana kuma sun yi cikabus da jami'an tsaro, ma'ana sojoji kenan. Sai aka yi samu wannan kwanton ɓauna, sojoji suka farmake su, kuma cikin iyawan Allah suka kashe su 'yan Lakurawa ɗin su biyar.
Kamar cewa aka yi kwanton ɓauna ne suka yi wa sojoji aiko, ya ƙarin bayanin abin yake kamar ku da kuka samu cikakken bayani?
Artabu ne aka yi tsakanin su sojoji ɗin, ba kwanton ɓauna ba, artabu ne aka yi saboda an samu rahoton sun fito daga Jargaba za su wuce zuwa wani wuri.
Wani hali jama'a suke ciki game da su waɗannan mayaka na Lakurawa?
Alhamdulillah, yanzu mutane sun koma bakin aikinsu. Akwai ɗarɗar zukatan mutane na rashin tabbas. Da ba mu saba da wannan abubuwan ba a yankin mu na Maiyama Local Government ma, kuma yanzu gashi abubuwan sun zo.
Su waɗannan mayaka na Lakurawa ɗin, baya ga hare-hare, kamar suna ɗora mutane wani haraji ne ko wasu tsare-tsare nasu ko wa'azi haka?
E, dama za su je suna aza mutane haraji domin biyan kuɗin zakka. Za su ce za a kida shaniya kila 50 haka, a cito za ku biya kaza, in ba ku da su ku je ku kama ɗaya daga ciki ko biyu, ku je ku sayar ku kawo kuɗin wa'annan abun gaɗe.
Kazalika a jihar Sokoto da ke makwabtaka da jihar Kebbi ma, wasu 'yan bindiga sun kai wani hari a garin Bargaja da ke ƙaramar hukumar Isa da ke gabashin jihar. Na zanta da wani daga yankin wanda ya tabbatar min da aukuwar harin, sai dai bai amince ina da muryarsa ba bisa dalilan tsaro, inda ya ce 'yan bindigar sun aje baburansu a bayan gari suka shiga garin da kafa da misalin ƙarfe 1 na dare. Ya kara da cewa nan take maharan suka hallaka mutanen uku tare da yin garkuwa da matar ɗaya daga cikin waɗanda suka kashin. Daga bisani na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Isa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmed Rufa'i, ta wayar tarho, na kuma aika musu saƙon karta kwana, wanda har kawo haɗa wannan rahoto ban ji daga gare su ba. Ko a ranar Alhamis da ta gabata, 'yan bindiga sun kai hari a garin Anka da ke jihar Zamfara, inda suka kashe aƙalla mutum 41, sannan suka yi garkuwa da ƙarin wasu waɗanda ba a tantance adadinsu ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC.